Yau malam.
Na?
An barka dai.
Yau barka dai.
Ya kake?
Lafiya na wallahi.
Ka gani nan na fito ne, wallahi ban san inda zan.
To mutum ya fito bai san inda zai je ba?
Kula da yake unguwar nan ta min kyau, kowane gida da gate fa.
A to ai nan GRA ne ai.
To ni ko ka sani a ghetto area nake, ban san harka da yan ghetto.
Ok, nan ghetto?
Wala kwata kwata ban san harka da su.
To sai haƙuri ai, inda aka haife ka ai sai ka zauna.
Na ce wai akwai sauran ɗaki a gidan ku kuwa?
Eh?
Sauran ɗaki.
Ɗaki a gidanmu kuma?
Eh.
To akwai ɗaki, amma dai ba ma neman 'yar aiki. Ba ta za ta yi mana aiki gaskiya.
Malam, da na wa kala da yar aiki.
To in ba in aiki ba, me zaki da wani ɗaki?
Ina so in zo ne wallahi in ɗan zauna, irin ka san samarina suka zo masu motoci da rashin kaga gidan da gate a.
To yanzu ke fi sabilillahi na ɗauke ki kai ki gidanmu, gida ba nawa ba, na mahaifinmu. Sai kawai ki ce kin zo ki zauna, ai kin ga ba zai yi ba.
A taimako ne fa, in za ka iya ka iya, amma za ka iya ba shi ke.
To ai ni ban da iko da gidan ni kaina.
Malam, zan samu ɗakin zama ko ba zan samu ba?
Eh?
Zan samu ɗakin zama ko ba zan samu ba?
Gaskiya dai babu, tunda ni ma dai ƙarƙashin iyayena nake, kuma dai yi haƙuri kawai.
Dakata. Daman ni ma banda ni ta za a yi tara koɗaɗɗe irin ka ina tambayan taimako a gunki?
Ban gane ba.
Na ce koɗaɗɗe irin ka ina tambayan taimako a gunki. Gidan ma fa kamar tsatsa ne ya ci.
Ya za ki raina mun wace?
Na raina ma wayo.
In ban zabga miki ba.
Zabga min mari. Ka bani.
Ke?
Kai.
Ba ki wuce ba?
Na ga yaƙe yaƙe ba a rai. Kai za ka ban tsoro ne? Da Allah wuce. Na mace ta tarar da ni a hanya. Ce.
Ke?
Wuce. Na ce wuce. Wuce. Ba ka wuce wuce nan. Matsiyaci.
Sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali kuma Allah ya.